Wannan fasto ɗin mai suna Azzaman Zaman ya yi haɗarin mota a safiyar yau, wanda a cikin motar shi kaɗai ne Allah ya karɓi ransa a hanyar su na zuwa Makurdi, watan Makodi. Bari ku ji bayani daga bakin ɗan uwansa.
Safiya yau Lahadi, wadda ta yi daidai da 25 ga wannan wata mai albarka na biyar, shekara ta 2025. Sunana Reverend Muhammad Muhammad Bishara Dole. A wannan safiyar zan iya cewa cikin ɓacin zuciya mun tashi da wani mummunan labari wanda jiya a cikin dare Ubangiji Allah ya karɓi ɗan uwana, abokin aiki na, Reverend David Ayuba Azaman, wanda aka fi sani da Azaman Azaman.
Duk mai rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Kur'ani Sura ta 3 aya ta 185. Azaman Azaman, wanda kowa san shi, ya shahara wurin adawa da kuma ƙin musulunci, ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Darasi gare mu musulmi, wannan sai ya zama darasi gare mu. Ya kai Krista, abin tambaya a kanka shine, shin Yesu ya ce a bauta masa ne ko a bauta ma wanda ya aiko shi? Wannan shine babban tambayan da za mu ci gaba da mu. Ba ma murna akan mutuwan wani, domin kowanne daga cikin wata rana zai koma zuwa ga Allah. Amma babban abin tambaya a nan shine, idan gaskiyan shine Azaman Azaman yake ta faɗa da shi duk rayuwar shi, idan gaskiyan shine abin da Annabi Muhammadu ya kira zuwa gare shi, abin da Yesu ya kira zuwa gare shi, a bauta wa Ubangijinmu da Ubangijin shi, wanda shine Ubangijin Abraham da Ubangijin Isaac da Ubangijin Jacob da Ubangijin Annabi Muhammad, sai Azaman yana ta faɗa, yana ta cewa Yesun shine Allah. Idan gaskiyan shine yake ta rejecting all his life, kuma yana kiran mutane su yi rejecting gaskiyan, to wannan shine babban damuwa da kuma abin da zai sa za mu yi kuka akai, ƴan uwa masu albarka. Wanda kuma babban damuwan shine mu yi makawunan mu kuka. Gare mu kuma ƴan uwa musulmai shine mu tsaya ga imani da kuma ƙoƙari wurin kiran mutane zuwa ga tauhidi. Mu sani da cewa idan ka je lahira kana da aboki Krista ko aboki mai bautan dutse ko kana da aboki mai bautan mutum, baka taɓa kiran shi zuwa ga Allah ba, ka ƙyale shi, to ranar lahira zai ce wannan muna cin abinci tare, wannan muna jin daɗi tare, wannan muna abubuwa tare, amma bai taɓa gaya min cewa Allah ɗaya ba ne. Wannan shine babban abin da mutum zai haɗu da shi a ranar kiyama. So kaga idan ka je da irin wannan al'amarin ranar kiyama, shin kana tunanin zaka tsira? To mu sani mutuwa shine ke yanke duk wani anzari, shine ke clearing duk wani debate, shine ke hana musu mai rufe baki, wanda kuma kowa zai mutu. So dukkan mu mu koma mu duba zuwa ga littattafan mu. Ba match muke bugawa ba, ba team na competition muke ciki ba. Mu yi dubi mu fahimci gaskiya, kuma muka fahimci gaskiya mu bi gaskiyan nan, ta haka za mu tsira. Is a personal race, kowa na gudu ne domin ya tsira da ransa. Allah ya sa mu tsira. Peace.
To fa shi kenan, Allah ya bi shi da halinsa da ayyukansa da ya aikata a nan gidan duniya. Jama'a, wani fata za ku yi shi wannan mamaci, watan Fasto Azaman?